Manyan ƙungiyoyin ƙwadago a ƙasar nan na NLC da TUC sun sanar da dakatar da yajin aikin da suka fara yi a ranar Litinin. Ƙungiyoyin biyu sun sanar da wannan mataki ne bayan kammala tattaunawar shugabannin ƙungiyoyin biyu a yau Talata a Abuja. Ƙungiyoyin ƙwadagon sun tsunduma yajin aiki ne bayan gaza cimma matsaya tsakaninsu da gwamnatin tarayya kan abin da zai zama albashi mafi ƙanƙanta ga ma'aikata a Najeriya. Jim kaɗan bayan kammala taron, ƙungiyoyin ƙwadagon sun ce sun janye yajin aikin ne domin hanzarta tattaunawar da ake yi tsakaninsu da gwamnati game da albashi mafi ƙanƙanta, wanda shi ne babban abin da ya janyo taƙaddamar. Zaman da shugabannin NLC da TUC suka yi a ranar Talata ya mayar da hankali ne kan yarjejeniyar da aka cimma tsakanin ƙungiyoyin da gwamnatin a wata ganawa da suka yi ranar Talata tare da sakataren gwamnatin tarayya. Yajin aikin dai ya taɓa ɓangarori daban-daban na tattalin arzikin Najeriya. Ɗaya daga ciki shine katsewar wutar lantarki a faɗin ƙasar nan.